Kimanta malaminku da suke karantas da ku. Yana daga cikin abun da duk wanda bai kiyaye ba zai gamu da tangarɗa a rayuwa, shine tozarta malaminka ko walakanta malaminka ko cutar da malaminka. Sau da yawa da ka samu ɗalibai ga sunan, wani shi yake karantas da su Alkur'ani, wani shi yake karantas da su hadisi. Wata bata san yaya ake alwala ba sai a hannun wannan mutumin, wata bata san yaya ake tsarki ba sai a hannun wannan mutumin, amma duk inda suka keɓe da su je su yi gulmansa. Wanda ya nuna maka addini, ko me ya maka a rayuwa tasha, wadda ya nuna maka addini ya nuna maka komai. Wani zaka samu ya zo bai iya baƙaƙe ba, wannan malamin shi ya yi ƙoƙari ya haɗa mishi baƙi ya iya, har ya zo ya fara karanta Alƙur'ani. Yau in yana karanta Alƙur'ani na ba da sha'awa, amma wannan malami da ya zauna yake karantar da shi Alƙur'ani bai wuce ya koma gefe ya je yana gulmansa yana zaginsa ba. To karatu yana da wahala ya yi albarka a hannunka matuƙar ka ɗauki wannan salon. Ba abin da ke tsakaninku da malaminku sai addu'a na alkhairi. Ku yi ta musu addu'a, ku yi ta musu godiya, ku yi ta musu addu'a, ku yi ta musu godiya. Duk wanda ya tsaya ya nace ya yi karatu ya kuma yi ɗa'a da biyayya da ya sadar da alkhairi ga wadda suka koyar da shi, to karatun sai na albarka.